To a ƙarshe dai za a iya cewa burin al'ummar wannan ƙasa ta Nijar ya cika. Ba don komai ba, idan ba ku manta ba, a kwanakin baya akwai wasu rahotanni da suka fita wanda suka bayyana cewa tuni dai shugaba Bazoum ya amince da shigo da sojojin rundunar Barkhane cikin wannan ƙasa ta Nijar. Wanda kuma idan dai ba ku manta ba, a wannan lokaci al'ummar wannan ƙasa sun fito sun nuna damuwarsu kuma sun nuna ƙin amincewarsu na shigo da wannan sojoji na ƙasashen ƙetare na rundunar Barkhane cikin wannan ƙasa ta Nijar. To sai dai a yanzu fa tuni za a iya cewa wannan yunkuri na shigo da su wannan sojoji na rundunar Barkhane ya gamu da ciko. Ba don komai ba, tuni dai aka tabbatar da cewa wannan sojoji da aka amince su shigo cikin wannan ƙasa a yanzu babu maganar shigo da su cikin wannan ƙasa ta Nijar. Wanda kuma ko shakka babu za a iya cewa wannan wani buri ne na al'ummar wannan ƙasa ta Nijar wanda suke fatan su ga ya cika. Wanda za a iya cewa al'ummar wannan ƙasa ba su da buri face ganin sojojin da suke cikin wannan ƙasa ma an raba gari da su, ba wai a yi ƙoƙarin shigo da wasu cikin wannan ƙasa ta Nijar ba. To ko shakka babu wannan a fasa shigo da sojojin ƙasashen ƙetaren da aka yi cikin wannan ƙasa abu ne wanda za a iya cewa ya faranta wa wasu daga cikin al'ummar wannan ƙasa ta Nijar daɗi. Ba da koyo ba, sanin kowa da cewa al'ummar wannan ƙasa dai ba su da buri face raba gari tsakaninsu da sojoji na ƙasashen ƙetare na kowace ƙasa ne ma a cikin dai wannan ƙasa ta Nijar. To a yanzu haka dai wannan batu da aka fitar na kwanakin baya wanda aka ce a shi shugaba Bazoum ɗin ya amince su wannan sojoji na rundunar Barkhane da kuma sojojin rundunar Takuba za su shigo cikin wannan ƙasa. A yanzu haka dai su sojojin rundunar Barkhane an tabbatar da cewa ba za su shigo cikin wannan ƙasa ta Nijar ba, kuma za su ci gaba da zaman su a ƙasar Mali kamar yadda wasu rahotanni suka bayyana. Wanda dai dama idan ba ku manta ba, dangantaka ce ta yi tsami tsakanin su da sojojin da suke mulki a ƙasar Mali, wanda kuma hakan ya sanya su a jagororin wannan runduna ta Barkhane, wanda yake wannan runduna ta Barkhane haɗin gwiwa ce ta ƙasashen Turawa wanda suka kafa ta, wanda kuma a wannan lokaci bayan dangantaka ta yi tsami tsakaninsu da ƙasar Mali suka yi yunƙurin ficewa daga ƙasar Mali ɗin baki ɗaya, wanda kuma a wannan lokaci a za a iya cewa ba su nemi su kafa wannan runduna a ko'ina ba sai a cikin wannan ƙasa ta Nijar, wanda kuma wasu rahotanni suka tabbatar da cewa shi shugaba Bazoum ɗin ya amince a fito a kafa wannan runduna a cikin wannan ƙasa ta Nijar. To sai dai a yanzu a iya cewa wannan labari ya canza, duba da dai ana ganin a wannan fasa kafa wannan runduna da aka yi a cikin wannan ƙasa, wasu dai suna ganin wani yunkuri ne na sasanci tsakanin su tarayyar Turai a mamallaka wannan runduna ta Barkhane da kuma su sojojin da suke mulki a ƙasar Mali. Kuma idan ba ku manta ba dai a wannan lokaci shugaba Bazoum ya fito ya kare manufofinsa na ba wa su wannan sojoji mafaka a cikin wannan ƙasa ta Nijar domin dai su kafa wannan runduna tasu, wanda a wannan lokaci shugaba Bazoum ya ce baya tunanin cewa akwai wani dalili da zai sa su tarayyar Turai su buƙaci su kafa sojojin runduna a cikin wannan ƙasa, shi kuma shugaba Bazoum ya hana su. Wanda a cewar shugaba Bazoum ba don komai ba, duk wani manya-manyan tituna da kuke gani a cikin wannan ƙasa ta Nijar, tarayyar Turai ita ce ta gina wannan tituna a cikin wannan ƙasa ta Nijar. A don haka baya tunanin cewa akwai wani dalili da zai sanya a su tarayyar Turai su nemi wata buƙata a wurin shi kuma a ce ya hana musu wannan buƙata, wanda wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sanya ya ba su dama su zo su kafa wannan sojoji a cikin wannan runduna a cikin wannan runduna a cikin wannan ƙasa ta Nijar. Duk da cewa al'ummar wannan ƙasa suna adawa da wannan mataki na shi mai girma shugaba Bazoum na kafa wannan su runduna a cikin wannan ƙasa ta Nijar. To amma dai a wannan lokaci shugaba Bazoum din ya fito ya kare wannan manufofi nasa na ba da wannan dama a kafa a cikin wannan ƙasa ta Nijar. Kuma su kansu ƙungiyoyin fararen hula na ƙasa a wannan lokaci su ma sun fito dai sun nuna damuwarsu kuma sun nuna kin amincewarsu, wanda har suke ganin cewa wannan kamar ana zubar da mutuncin wannan ƙasa ne, duba da cewa ƙasashe da dama sun ƙi amincewa a kawo musu wannan sojoji cikin wannan ƙasa ta Nijar a ƙasashen su, amma kuma a ce an ba da dama a zo a kafa a cikin wannan ƙasa ta Nijar. Wanda dai su ma a wannan lokaci ƙungiyoyin fararen hula su ma sun fito sun nuna damuwarsu. To amma dai a wannan lokaci an samu wasu daga cikin ɓangaren gwamnati wanda su ma dai suka fito suka kare manufofin gwamnati kuma suka kare manufofin shugaba Alhaji Muhammad Bazoum, wanda suke ganin shigowar sojojin kamar za su taimaka ne wajen horar da dakarun wannan ƙasa tare kuma da nuna musu wasu dabarun yaƙi wanda dai za a yaƙi 'yan ta'adda da kuma masu tada ƙayar baya duka dai a cikin wannan ƙasa ta Nijar. To a yanzu haka dai wannan fasa shigo da sojojin ƙasashen ƙetaren cikin wannan ƙasa abu ne wanda za a iya cewa ya faranta ran.